A cikin shirin Jamilun Jidda na wannan satin, Fatima na ci gaba da bawa Jamilu ilin labarin gwagwarmayar da ta sha da kuma matsalolin da ta gamu da su bayan ta karɓi addinin Musulunci. A wannan fitowar an ga inda Fatima ta haɗu da wani direba wanda ya kai ta garin Kano. Kuma ya yi ɗawainiya da ita, ya taimaka mata, ya ba ta biredi da shayi ta sha, kuma sannan ya taimaka mata ya ba ta motarsa ta kwana a ciki. Duk da lokacin ana ta ruwan sama, amma gaza ba ya taimaka mata. Ina ma dai a ce Fatima da irin wayannan mutane ta ci karo tun lokacin da ta karɓi addinin Musulunci. Daga nan kuma sai ta ƙara faɗawa wata jarabawar. Bayan direba ya haɗa ta da mai daidaita sahu, sai kai ta wata matattara ta masu zaman kansu, inda ta haɗu da wata magajiya inda ta so ta ɗora ta a kan hanya. Zuciyar Fatima ba ta yi amanna da wannan harka ba, wacce daga bisani bayan ta so ta haɗa ta da wasu mazaje ta ƙi.
Ke buƙata.
Amma waye a ciki?
Au. Wai, kina nufin baki san me nake nufi ba? Kar ki mai da ni yar iska mana. Oh, da kika fito yawon barikin karatu kika fito ɗauka? Dan Allah ki je ki buɗe mota ki shiga. Ki je ki ci arziki ki bar shi a mazauninsa. Kuma wallahi middin kuka je na ji wata matsala ya ce baki bashi haɗin kai ba, to daga can ki tattara ki yi gaba. Kakki
Fatima.
Fatima. Okay, my name is Ezenwa. Ina zuwa daga Lagos. Sannan I have my house here and my private car.
Okay.
Ha, so you sabi English?
Partially.
Good, but I prefer to speak Hausa. Ina son koya kadan-kadan ko domin abokai na kasuwanci. You look shy. Why now?
Nothing, I'm fine. Ba komai.
Are you serious? Okay, feel free. I'm your new guy.
Sun yi ƙoƙarinsu domin su zubar da cikin Fatima, amma abin ya ci tura.
Ku sai.
Mu bar me? Au, kina nufin in jira ki a cikin gidan nan har sai kin haihu kin yaye shi a cikin gidan nan? To ai ni ba uwarki bace. Come on, ki sha ki zubar da ɗan banza. Ki ci gaba da harkokinki dan Allah.
Da ƙarshe dai a nan ma zama bai yi ba, sai da suka rabu dutse a hannun riga, inda magajiya ta fatattaki Fatima.
Tattara ko in maki wanka da wannan abu, ɓace min daga nan.
Ta koma bakin hotel ta zauna domin ta sami wanda za ta kwana a wajensa. Hala kuwa ta sami wani gaye wanda ya ɗauke ta, suka shiga ciki ta kwanta.
Waye?
Buɗe.
In buɗe kuma?
Ashe muna da yawa. A cikin daren aka fitar da mu daga cikin hotel ɗin.
'Yan Hizba ne suka kame su, suka je aka yi musu wa'azi, inda aka tallafawa wasu, inda aka ba su kuɗin mota, aka ce kowace ta kama gabanta ta koma gefen iyayenta.
Wannan shine kaɗai abin da za mu iya, ba za mu iya hana ku wannan abun da ƙarfi ba, amma dai ku ji tsoron Allah.
Bayan Fatima ta taho ne ta ƙara gamuwa da wani tsautsayi, inda ta gamu da wani mai mota ya kaɗe ta, ya kai ta asibiti. Ya kai ta asibiti, bayan ta warke ne suka zo suka ci gaba da kula da ita, inda a nan ne likita yake tabbatarwa da Nasir cewa cikinta ya zube. Bayan warkewarta ne suka ƙare shakuwa da wannan wanda ya buge ta, wato Nasir, inda har ya mata alkawarin zai aure ta. Sai dai kash, Fatima a ƙarshen wannan labari ta bayyana cewa abin takaici wani abin ya ƙara faruwa da Nasir, wanda yake a matsayin wanda ya ɗauki alkawarin zai aure ta a duk irin halin da take ciki.
Mutum ne mai tsoron Allah, mutumin kirki ne ga ibada. A ranar na yarda Nasir ya sauke ni a gida. Muna kan hanyar komawa ya faka. Ya faɗa mini yana son neman aurena. Masa sharaɗin ya aure ni kafin ya bar wurin. Duk shi ne ya haifar da wata matsala.
Ko menene ya faru da Nasir?
Tabbai kenan da 'yan kallo suke so su ji a shiri na gaba wani satin in Allah ya kai mu. Kai ma me kake tunanin ya faru da?